Muna jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu daman sake haɗuwa a wannan wuri mai albarka, masallacin Kukadi a nan garin Misau, a yammacin yau 17 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 1446, wanda ya daidai da 21 ga watan 8, miladiyar Annabi Isa alaihi salam tana da shekara 2024. Mun dawo don ci gaba da karatu da muka fara a satin da ya wuce a cikin wannan littafi Tahzibu Madarijis Salikina. Asali littafin Madarijis Salikina na da Imam Ibn al-Qayyim, wanda ya tahzibinsa shine Sheikh Abdul Mun'im bin Salih al-Ali al-Izzi. A karatunmu da ya gabata mun fara karanta muqaddima ta al-Imam Ibn al-Qayyim da wannan littafi nasa. Ba mu ƙarisa ba, lokaci yayi, saboda haka za mu ci gaba daga a inda muka tsaya a nan cikin muƙaddima na wannan littafi. Kamar yadda muka gani a cikin wannan muƙaddima, al-Imam Ibn al-Qayyim abin da ya nufa shine ya ja hankalinmu zuwa ga nuna mana falalan Alƙur'ani da falalan shagaltuwa da shi da nazari cikinsa da tadabburin ayoyinsa da neman ilmummuka da suke cikinsa. Ya siffanta mana Alƙur'ani da siffofi daban-daban don muhimmancinsa ya bayyana gare mu. To, har zuwa inda ya ce, walamma kana kamalul insani bil ilmin nafi, yayin da ya kasance kamalul insan, kammaluwar mutum, mutum yana samun kamala ne bil ilmin nafi, da ilimi mai amfani, wal amali salih, da kuma aiki nagari, kyakkyawan aiki, wa humal huda wa dinul haqq. Waɗannan abubuwa guda biyu kuma su ne alhuda, shiriya, wa dinul haqq, da addini na gaskiya. Mana al'ilmun nafi shine alhidaya, kuma alhidaya, al'ilmun nafi wal amali salih, waɗannan abubuwa guda biyu su ne alhuda, shiriya, wa dinul haqq, da addini na gaskiya. Wannan shine ɓangare na farko na kammala mutum ya kammala kansa ya zama kamili. Sai kuma ya ce wa bi takmilihi li ghairihi fi hadaini al-amrayn, da kuma kammala waninsa a cikin waɗannan abubuwa guda biyu. Ma'ana ɓangarori ne guda biyu. Ɓangare na farko, mutum ya kammala kansa, ya kammala kansa ta hanyar neman ilimi mai amfani da samun wannan ilimi da kuma yin aiki na gari, aiki na ƙwarai. Idan ya kammala kansa sai kuma ya kammala waninsa ta hanyar kiransa zuwa ga wannan ilimi mai amfani da aiki na gari. Wato shine ka san gaskiya, ka yi aiki da ita, kuma ka yi kira zuwa gare ta. Da waɗannan abubuwa guda biyu mutum zai samu kamala. Wannan shine ƙololuwar kamalar mutum. In an ce mutum kamili, shine wanda ya samu kamala a cikin waɗannan abubuwa guda biyu. Ya kammala kansa, sa'annan kuma ya kammala waninsa. Wato ya zama ya samu ilimi mai amfani, ilimi mai sanya tsoron Allah, ilimi na imani da Allah, Ilimi wanda yake gyara zukata, ya gyara halaye da ɗabi'u. Sa'annan kuma ya yi aiki na gari, aiki na ƙwarai, wato shine aikin da shari'a ta yi umarni da shi a cikin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya yi wannan, sai kuma ya yi da'awa, ya kira waninsa zuwa ga wannan alheri, zuwa ga wannan ilimi mai amfani da aiki na gari. Sai ya ambata mana dalili akan haka, ya ce kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allah madaukakin sarki ya ce wal asr, Allah ya rantsuwa da zamani ko sallar la'asar. Allah ya rantsuwa ya ce innal insana lafi khusr, lallai jinsin mutum yana cikin hasara. Asalin jinsin mutum yana cikin hasara. Illal ladina amanu, sai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, kuma suka aikata kyawawan ayyuka, wa tawasau bil haqqi, suka yi wasiya da bin gaskiya da riko da ita da aiki da ita, wa tawasau bis sabri, kuma suka yi wasiya da yin haƙuri akan haka. Wannan sura ita ce ta ƙunshi bayanin waɗannan abubuwa da ya ambata mana, waɗanda da su ne mutum yake samun kamala, ya kammala kansa, ya kammala waninsa. Saboda a cikin surar Allah madaukakin sarki a aya 12 Allah yake ya ce lallai gaba ɗaya mutum, jinsin mutum gaba ɗaya suna cikin hasara, sai dai wanda ya yi imani. Wato akwai waɗanda su ne waɗanda ba sa cikin hasara. Su waye? Su ne waɗanda suka yi imani, suka yi kyakkyawan aiki. To imani a nan shine abin da ya ƙunshi al'ilmun nafi, wato ilimi mai amfani. Me yake samar da imani? Shine al'ilmun nafi, ilimi mai amfani, ilimi mai raya zukata, ilimi mai samar wa mutum rayuwa ta haƙiƙa, rayuwa ta ruhi, rayuwa ta zuciya. Wannan shine ilimi mai amfani ke. Ilimin sanin Allah Maɗaukakin sarki, da sanin girmansa, da sanin kamalarsa. Wannan ilimi shine ilimi mai amfani, shine ilimin da yake haifar da imani, shine ilimin da yake haifar da imani. Saboda ai akwai ilimi maras amfani wanda baya haifar da imani, shine ilimin da da yawa daga cikin halittu suna da shi. Da yawa daga cikin halittu sun san Allah. In ka ɗauki Iblis a matakin farko, ya san Allah, amma sai dai iliminsa ba mai amfani ba ne. Ilimi ne maras amfani, saboda bai haifar masa, bai amfanar da shi ba, bai haifar masa da imani ba. Saboda haka Allah ya ce illal ladina amanu, sai waɗanda suka yi imani, waɗanda suka san Allah, suka san shari'arsa, kuma wannan sani, wannan ilimi ya gadar musu da imani, suka yi imani da Allah madaukakin sarki. Wa amilu salihati, kuma suka yi kyakkyawan aiki, saboda sun san Allah madaukakin sarki shi ya cancanci a bauta masa. Sa'annan kuma Allah madaukakin sarki ya shar'anta addini, ya shar'anta shari'a. Wajibi ne mu bi wannan shari'a, mu bauta ma Allah madaukakin sarki. Bin shari'a da bauta ma Allah madaukakin sarki shine hakikanin aiki na ƙwarai, shine aiki na gari. Wannan gaba, illal ladina amanu wa amilus salihati, ita ta ƙunshi bayanin ɓangare na farko, cewa mutum yana samun kamala ne bil ilmin nafi wal amali salih. Sai Allah ya ce wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri, kuma suka yi wasiya da gaskiya, suka yi wasiya da yin haƙuri. Ma'ana Su waɗannan bayan Allah, bayan sun kammala kawunansu, sun yi ilimi mai amfani, sa'annan kuma suna aiki da shi, aiki na gari. To, ba su taƙaita akan haka ba, a'a, sai suka yi ƙoƙarin kammala wasunsu, suka yi ƙoƙarin kira zuwa ga wannan alheri, zuwa ga wannan gaskiya, wato addinin gaskiya, addinin imani da Allah, addinin kyakkyawan aiki. Shine wata wasau bil haqqi, suka yi wasiya da bin gaskiya. Gaskiyan nan dai shine imani da kyakkyawan aiki. Wato suka yi wasiya ma wasunsu, suka kira su, suka yi musu da'awa akan cewa su ma su zo su bi wannan gaskiya din, su yi imani da Allah, su yi kyakkyawan aiki. Wata wasau bis sabar, sa'annan kuma suka yi wasiya da haƙuri. Suka yi wasiya da haƙuri. Saboda bin gaskiya yana buƙatan haƙuri. Bin gaskiya yana buƙatan haƙuri. Don haka neman ilimi mai amfanin da aiki da shi, aikata kyakkyawan aiki, to yana buƙatan haƙuri. Sai mutum ya yi haƙuri, sai ya daure. Haka kuma kiran mutane zuwa gare shi, shi ma yana buƙatar haƙuri. Sai mutum ya yi haƙuri. Saboda haka waɗannan bayin Allah, bayan sun yi imani, sun kyakkyawan aiki, kuma suka kira sauran ‘'yan uwansu zuwa ga wannan bin wannan gaskiya, sa'annan kuma suka yi musu wasiya da sai sun yi haƙuri. Don saboda kamar yadda malamai suke ambata, haƙuri nau'i biyu ne. Haƙuri nau'i biyu ne. Akwai haƙuri akan ƙaddaran Allah Maɗaukakin sarki. Akwai kuma haƙuri akan ɗa'a ma Allah. Haƙuri akan ƙaddaran Allah nau'i biyu ne. Akwai ƙaddaran Allah Maɗaukakin sarki da take samun mutum kai tsaye daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Misali, rashin lafiya ya samu mutum, duk dai wani abu da Allah zai ɗora wa bawa kai tsaye, wannan ƙaddara ne. To ana buƙatan bawa ya yi haƙuri akan wannan. Idan Allah ya jarabi mutum, akwai ibada da ake so bawa ya yi, wato shine ya yi haƙuri akan wannan jarabawa. Nau'i na biyu shine wato akwai ƙaddara da Allah madaukakin sarki ke ƙaddara wa bawa ta hanyar ‘'yan uwansa bayi, ta hanyar ‘yan uwansa bayi. Ɗan uwanka ne bawa zai cutar da kai, ya zalunce ka, imma a kan kanka ko jininka ko dukiyarka ya zalunce ka. To a nan akwai ibadar da ake so ka yi, shine ibadar haƙuri. Ana so ka yi haƙuri a kan wannan. Duk da cewa kana da haƙƙin ka nemi haƙƙinka, to amma idan ka yi haƙuri, to ka yi abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so, abin da Allah ya fi so. To wannan shine haƙuri akan ƙaddara. Akwai kuma haƙuri akan ɗa'a ma Allah Maɗaukakin sarki. Shi ma nau'i biyu ne. Haƙuri akan bin umarnin Allah Maɗaukakin sarki. Ayyuka da Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta mana, ayyuka wajibat. Sallah ne, azumi ne, da sauransu. Sai mun yi haƙuri a kansu, mu doge a kansu, mu yi haƙuri. Don in ba haka ba, wato shaiɗan da rai da kasala zai sa mutum ya kasa yin wajibe, ya kasa aikata wajiban nan yadda ya kamata. To sai mutum ya yi haƙuri kafin ya samu taimakon Allah a kansu. Sa'an nan ɓangare na biyu kuma shine ɓangaren nisantan haramu, nisantan almuharramat, abubuwan da Allah madaukakin sarki ya yi hani a kai, almanhiyat, abubuwan da shari'a ta yi hani a kansu. Dole sai mutum ya yi haƙuri, saboda abubuwa ne waɗanda yadda Allah ya halicci mutane, saboda jarabawa zuciya tana karkata zuwa gare su. Sai mutum ya yi haƙuri ya danne zuciyarsa. Saboda haka ɗa'a ma Allah, tsayuwa akan hanyar gaskiya, aikata kyawawan ayyuka, to yana buƙatan haƙuri. Shi yasa Waɗannan bayin Allah suke umarni da riƙo da gaskiya, wato aiki da ilimi mai amfani, da aikata kyawawan ayyuka, sa'annan kuma da wasiya da yin gaskiya, don saboda da wasiya da yin haƙuri, don saboda dole sai mutum ya yi haƙuri kafin ya iya bin Allah Maɗaukakin sarki. To shine malam ya ce aqsama subhanahu anna kulla ahadin khasirun illa man kammala quwwatahu al-ilmiyya bil imani wa quwwatahu al-amaliyya bil amali salih. Malam ya ce aqsama subhanahu, Allah tsarkakakke ya ba da, ya aqsama, yayi rantsuwa, Allah ya rantsuwa ya ce wal asr, Allah ya rantsuwa da zamani ko kuma sallar la'asar. Allah ya yi rantsuwa cewa anna kulla ahadin, lalle kowane mutum khasirun, mai hasara ne. Asali kowane mutum mai hasara ne, sai dai waɗanda Allah ya ware su. Shine ce illa man kammala quwwatahul ilmiyyata bil imani, sai wanda ya kammala ya cika ƙarfinsa na ilimi, alƙuwal ilmiyya. Mutum game da addini da shari'a yana da ƙuwa guda biyu, yana da wasu ƙarfi guda biyu. Akwai alƙuwal ilmiyya da kuma alƙuwal amaliyya. Ma'ana shine wato ƙarfi na ilimi da kuma ƙarfi na aiki. Ƙarfi na ilimi shine zai sa ya zama ya samu, wato in ya kammala wannan ƙarfi to shine zai zama ya samu sanin Allah, ya san Allah Maɗaukakin sarki, ya san addinin Allah da shari'arsa. Sa'annan kuma akwai kuma ɗaya ɓangaren shine alƙuwal amaliyya, ƙarfi na aiki. To shi wannan ƙarfi na ilimi ana cika shi ne bil imani, da imani. Ma'ana abinda ilimi zai gadar maka, natijar da za a samu idan ka zama ka nemi ilimin sanin Allah, to shine ka yi imani da Allah. Duk wanda ya san Allah sani na haƙiƙa, to dole dole wannan ilimin ya gadar masa da imani da Allah da jin tsoronsa. Shi yasa Allah madaukakin sarki a wani waje Allah ya taƙaice masu jin tsoron Allah madaukakin sarki akan wato masu ilimi. Allah ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Allah ya ce ai kawai malamai su ne suke jin tsoron Allah, ma'ana su ne suke samun alkhashiya. Alkhashiya ibada ce ta zuciya, ibada ce ta zuciya, wato jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Daga cikin ibadoji na zuciya akwai alkhawfu, jin tsoron Allah, akwai alkhashiya, jin tsoron Allah, akwai arrahaba, jin tsoron Allah. To amma sai dai suna da bambanci, suna da bambanci. Alkhawfu shine jin tsoro duk abin da a ɗabi'ar mutum, mutum yana tsoron dukkan abin da zai cutar da shi, duk abin da zai razana shi. Shi yasa mutum yake tsoron dabbobi da suke cutarwa da ko kuma ‘yan uwansa mutane masu ta'addanci, yana jin tsoronsu da makamancin irin haka. To, haka idan mutum ya san Allah Maɗaukakin sarki mai girma ne, Allah mai azaba ne, to sanin wannan zai gadar masa da wannan jin tsoro na alkhawf. To haka kuma akwai jin tsoron Allah na alkhashiya. Alkhashiya shine jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki wanda yake haɗe da khushu'i, wanda yake haɗe da ƙasƙantar da kai ga Allah Maɗaukakin sarki, wato jin tsoron Allah wanda yake haɗe da ganin girman Allah Maɗaukakin sarki. To shi kuma wannan yana kasancewa ne gwargwadon faɗin sanin mutum ga Allah Maɗaukakin sarki. Gwargwadon sanin mutum ga Allah Maɗaukakin sarki, gwargwadon yadda zai samu wannan ibada ta alkhashiya, jin tsoron Allah. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ai al'ulama, malamai na haƙiƙa, malamai cikakkun malamai waɗanda suka san Allah, suka san addininsu, waɗannan su ne suke jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki.
Tsoron Allah irin tsoro na khashiya, tsoro wanda za su samu khushu'i a cikin zuciyarsu, su ji ƙasƙantar da kai, saboda sun san girman Allah, sun san siffofin Allah, sun san kamalarsa, sun san girmansa. Wannan sai ya gadar musu da alkhashiya. Saboda haka irin wannan ilimi shi yake gadarwa bawa imani, ya zama ya yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, ya yi imani da wato addininsa. To, don haka malami ke mana bayanin cewa a cikin wannan sura Allah Maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa cewa kowane mutum mai hasara ne, sai dai wanda ya kammala ya cika ƙarfinsa na ilimi ɓangare ɗaya, sa'an nan kuma wa quwwatahul amaliyya, ya kuma cika ƙarfinsa na aiki. Mana bayan ya yi ilimin, irin wannan ilimi wanda yake gadar da imani, to ko ilimi ne wanda yake tilasta ma gaɓoɓi, sai gaɓoɓin su zama za su yi aiki, za su yi aiki na gari. Don imanin nan wanda ya zama ya haihu an same shi daga wannan ilimi mai amfanin, to dole zai haifar da wato al'amalu saliha, zai haifar da kyawawan ayyuka, kyawawan ayyuka na ƙwarai, wato shine aiki da addinin Allah, aiki da shari'ar Allah Maɗaukakin sarki. Saboda haka duk wanda ya san Allah Maɗaukakin sarki ya yi imani da shi, to za ka samu yana aiki da shari'ar Allah, yana bin dokokin Allah, abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarni da aikata yana aikatawa, abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hani kada a aikata baya aikatawa. To wannan shine wanda ya kammala kansa, ya kammala kansa. To hakan zai zama ya kammala ɓangare ɗaya ne. Ɗaya ɓangaren shine wa kammala ghairahu, sai kuma ya kammala waninsa. Bitawsiyati bil haqqi was sabri alayhi, ta hanyar yin wasiya da gaskiya, wasiya da riko da gaskiya, was sabri alaihi, da kuma yin haƙuri akan bin gaskiya. Don saboda kamar yadda ya gabata, gaskiya sai mutum ya yi haƙuri kafin ya iya bin gaskiya. Bin gaskiya na da wahala, saboda haka bawa yana buƙatan haƙuri. Shi yasa ya zamo ai gaba ɗaya ma imanin gaba ɗaya, imani gaba ɗaya za ka iya kasa su kashi biyu. Imani za ka iya kasa shi kashi biyu, wato ɓangaren godiya da ɓangaren haƙuri. Ko kamar yadda aka ruwaito, wasu sun ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma abin da ya tabbata shine magana ce ta sahabinsa Abdullahi dan Mas'ud, ko yake cewa al-imanu nisfani, imani kashi biyu, nisfun shukrun wa nisfun sabar. Rabi na farko shine godiya, rabi na biyu kuma shine haƙuri. In ka duba za ka ga rayuwar mutane gaba ɗaya bata fita daga cikin farin ciki da baƙin ciki ba. Dukkan rayuwar mutane, komai da yake faruwa a cikin rayuwar mutane, to ɗayan biyu ne. Amma ya zama abin farin ciki ne zai samu mutum ya yi murna ya farin ciki, ko kuma abin baƙin ciki, abu mai cutarwa, mai baƙin ciki ya nuna damuwa a kai. To duk lokacin da waɗannan ko waɗannan ɗayan waɗannan abubuwa guda biyu suka samu mutum, akwai ibada da ake so ya yi. Shine idan abin farin ciki ya same shi, ibadan da ake so a wurinsa shine ibadar haƙuri, afuwan ibadan godiya, ibadar godiya. Idan kuma abin baƙin ciki, abu mai cutarwa ya same shi, abin da zai dame shi ya same shi, to ibadar da ake so yayi shine yayi haƙuri, yayi haƙuri. Saboda haka wannan yake nuni zuwa ga muhimmancin ko girman waɗannan wato ibada guda biyu, ibadan haƙuri da kuma ibadan godiya ma Allah madaukakin sarki. Ko kamar yadda a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ajaban li amri al-mu'min inna amrahu kulluhu khair. Wato abin mamaki al'amarin mu'mini, shi al'amarin mu'mini dukkan al'amarinsa alheri. Yace idan abun farin ciki ya same shi, sarra, abu mai faranta rai ya same shi, to shakara, Sai ya yi godiya ma Allah madaukakin sarki, sai ya zama alheri gare shi. Haka kuma idan barra, abun cutarwa ya same shi, abin da zai sa ya bakin ciki ya same shi, sabara, sai ya yi haƙuri, kuma sai ya zama alheri gare shi. Saboda haka in mun duba gaba ɗaya rayuwa mumini haka take. Shi yasa inda Allah madaukakin sarki yake bayanin ayoyinsa, sai yake ware irin waɗannan, wato waɗanda suka haɗa irin waɗannan siffofi. Wani waje Allah ya ce inna fi zalika laayatin likulli sabbarin shakur. Sai Allah yake haɗa su da shukur da as-sabar. Saboda haka a taƙaice dai, yin haƙuri akan addini lallai al'amari ne mai girma. Shine ya ce wa kammala ghayrahu bit taswiyati bil haqqi, bit tawsiyati bil haqqi was sabri alai. Sa'annan kuma bayan ya kammala kansa, sai kuma ya kammala waninsa. Mana sai kai da'awa ma waninka, ka kira waninka akan yayi riko da gaskiya, ya bi hanyar gaskiya, yayi aiki da ita, kuma yayi haƙuri ya jure akan haka. To a nan idan mutum ya haɗa wannan, to shine ya haɗa, ya kammala kansa, ya samu kamalul insan, ya zama mutum mai kamala. Shine ya ce fal haqqu huwa al imanu wal amalu. Faɗin Allah madaukakin sarki ya ce cewa wa tawasau bil haqqi, kuma suka yi wasiya da gaskiya. Menene gaskiyar? Shine malam ya ce fal haqqu huwa al imanu wal amalu. Gaskiyan nan shine imani, wal amal, da aiki da imani. Tunda a baya Allah ya ce illal ladina amanu wa amilus salihati, wanda suka yi imani suka yi kyakkyawan aiki. Su in ka dunkule su, su ne alhaqqun da Allah ya ce wa tawasau bil haqqi. Shine ce wala yatimmani illa bis sabri alaihima. Waɗannan abubuwa guda biyu gaskiya, waɗannan abubuwa guda biyu wanda in ka haɗa su gaba ɗaya su ne gaskiya, wato al-imanu wal amal, ba za su cika ba, la yatimmani, ba za su cika ba illa bis sabri alaihima, sai da haƙuri akan su. Sai ka yi haƙuri akan imani, sai ka yi haƙuri akan kyakkyawan aiki na gari. Za mu fi fahimtar wannan ne idan mun duba, mun ga yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka rayu a lokacin da musulunci yake da rauni, sai da suka yi haƙuri akan imanin nan. Nawa aka azabtar da su, aka cutar da su, akan kawai don sun yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, sun bi Annabi Muhammad, sun bi gaskiyar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da ita. An azabtar da su, an cutar da su, sun sha wahala, sun yi hijira, sun bar garinsu inda suke so, garin ƴan uwansu da dukiyoyinsu da iyalansu, suka yi hijira suka koma garin Madina, suka je suka yi zaman baƙunta. Sa'annan suka je suka yi ta jihadi don kare wannan addini. Sun sha wahala. Dole sai da haƙuri, wato imani da kyakkyawan aiki suke cika. Shine ya ce wattawasi bihima, wattawasi bihima, da kuma yin wasiya da su. Ma'ana kai bawa, kai ma kai haƙuri akan imani din, kai haƙuri akan kyakkyawan aiki, sa'annan kuma kai wasiya ma waninka yayi riko da gaskiya, wato yayi imani da Allah, sa'annan kuma yayi kyakkyawan aiki. Kuma shi ma kai masa wasiya lalle sai yayi haƙuri, kai masa wasiya da yin haƙuri akan riko da wannan gaskiya ɗin. To yayin da wannan abin da duk malam ya ambata mana zuwa nan, yayin da ya kasance da shi ne mutum yake samun kamala, yayin da ya kasance mutum ba zai samu kamala ba har sai ya yi imani, ya yi kyakkyawan aiki, kuma ya kira waninsa zuwa ga imani da kyakkyawan aiki da yin haƙuri a kansu. Kana haƙiƙan bil insani, don haka ya kasance haƙiƙan bil insani, ya dace ga mutum an yunfiqa sa'ati umrihi, ya dace ga mutum ya ɓata sa'at, awoyin rayuwarsa gaba ɗaya, bal anfasahu, kai ya lalata numfashinsa, wato rayuwarsa gaba ɗaya, fi ma yanalu bihi al-matalib al-aliya, ya ɓata su cikin abin da zai samu al-matalib al-aliya, wato manya-manyan Mas'alolin addini, manya-manyan abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki yake nema a wurinmu mu aikata su. In an ce al-matalib, su ne abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ke nema a wurinmu mu aikata, wato alwajibat, abubuwa waɗanda suke rukunai na addini da wajibai na addini. To a cikinsu akwai al'aliya, akwai al-matalibul aliya, ma'ana kamar ka ce manya-manyan wajibai na addini. To idan mutum ya san cewa zai samu kamala ne ta hanyar ilimi da aiki na ƙwarai, wato imani da kyakkyawan aiki, riƙo da gaskiya da aiki da gaskiya, da kuma kiran mutane zuwa ga gaskiya da umurtansu da aiki da ita da haƙuri akan haka, idan ya zamo da wannan mutum yake samun kamala, to lallai ya dace ga mutum an yunfiqa sa'ati umrihi, ya ƙarar da dukkanin awowi, dukkanin lokuta na rayuwarsa gaba ɗaya, bal anfasahu, kai numfashinsa ma gaba ɗaya ya ƙarar da su fi ma yanalu bihi al-matalib al-aliya, wato a abin da zai samu ya haƙƙaƙa al-matalib al-aliya, wato waɗanda wato abubuwa da ake nema a wurin wajibai waɗanda suke na addini, waɗanda suke maɗaukaka. Wa yakhlusu bihi min al-khusran al-mubin, kuma ya samu wato kuɓuta, ya samu kuɓuta wato da shi da wannan kamala ɗin, wato min al-khusran al-mubin, wato daga hasara wanda yake bayyananne. Wato kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce innal insana lafi khusrin, lallai mutum yana cikin hasara. Haka da me mutum zai fita daga cikin wannan hasara shine da abin da wato Allah ya bayyana mana, wato shine imani da kyakkyawan aiki. Yace walaysa zalika illa bil iqbali ala alquran wa tafahhumihi wa tadabburihi wa istikhraj kunuzihi wa itharati dafa'inihi. Yace hakan kuwa ba zai samu ba illa bil iqbali ala alquran, face sai mutum ya fiskanci alqur'ani, mutum ya fiskanci alqur'ani, wa tafahhumihi, kullum ya zama ƙoƙarinsa shine ƙoƙarin fahimtar alqur'ani, neman ilimin alqur'ani da fahimtarsa, wa tadabburihi, yana karanta shi yana tadabburin ayoyinsa, wa istikhraji kunuzihi, da kuma fitar da kunuzihi, taskokin da suke cikinsa, ma'ana ilmummuka masu tsada da suke cikin alqur'ani, wa isarati dafa'inihi, da tono dafa'inihi, abubuwa da suke bunne a cikinsa, ma'ana ilmummuka na imani da ayyuka na ƙwarai da suke cikin alƙur'ani, ayyuka masu tsada waɗanda za su bai wa mutum matsayi maɗaukaki a wajen Allah Maɗaukakin sarki, su sa ya samu kyakkyawan sakamako, waɗanda suke dafa, waɗanda suke a bunne. Wato sai ya kamanta da kamar yadda da ake yi. Misali, mutum zai yi ajiyan dukiyarsa ko kuɗinsa, sai ya nemi tukunya, sai ya tafi gonarsa ko jeji, ya je ya samu wani waje, sai ya tona, sai ya bisne wannan dukiya ɗin a ciki. Kun ga ai abu ne masu daraja, kuɗi ne, dukiya ce mai daraja, ya je ya binne ta. To kamar haka an saba akan yi haka, ta yadda har mutum lokacin da yake so ya je ya fitar, ko kuma misali idan mutum mai shi ya mutu, a je gonarsa, a je a ta neman irin waɗannan abubuwa da ya binne masu daraja na arziki, ko kuma har ma akan yi tsintuwansu. Mutum yana nomansa ko wani abu, kawai sai ya tono wani abu da aka bisne na dukiya, abu ne mai daraja. Saboda haka sai shine Imam Ibn al-Qayyim yake kamanta mana cewa Alƙur'ani yana ƙunshe da gwalagwalan ilmummuka waɗanda suke gadar da imani da tsoron Allah Maɗaukakin sarki da rayuwar zuciya, mutum ya samu rayuwa ta haƙiƙa. Akwai ilmummuka masu tsada, ilmummuka waɗanda suke gadar da imani da sanin Allah Maɗaukakin sarki, sanin girman Allah da sanin wato girman halittun Allah.
Idan mutum yana karanta Alƙur'ani, yana tadabburin ayoyin, a nan zai san girman halittun Allah, ko ya san girman sammai da ƙasa, girman al'arshin Allah da kursiyi da sauransu, da girman mala'ikun Allah. To idan mutum ya san girman waɗannan halittu, to ina kuma girman wanda ya halicce su? To da wannan da kuma sauran ilimi daban-daban masu yawan gaske na imani, to da su wato idan mutum ya fuskanci Alƙur'ani ya rinƙa wato tafahuminsa, neman fahimtarsa da tadabburinsa, wato ta'ammulinsa da nazari a cikinsa, da kuma fitar da waɗannan ilimummuka masu tsada, to lallai idan mutum ya san wancan cewa magana akan kamalar mutum ɗin nan da ya ambata a baya, to lallai zai san cewa lallai abin da ya fi kamata shine wato mutum ya ƙarar da rayuwarsa kawai wajen neman ilimin Alƙur'ani, wajen fahimtar wato Alƙur'ani. Akwai maganganu da aka rawaito daga manyan malaman musulunci waɗanda suka yi ishara zuwa ga wannan. Akwai su daban-daban wanda nake iya tunawa, akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sheikhul Islam bayan yadda ya ƙarar da rayuwarsa akan abin da ya shafi neman ilimi da yaɗa ilimi da karantarwa da jihadi, tabbatar da gaskiya da kira zuwa ga gaskiya da kare gaskiya ɗin da yaƙar ƙarya da ɓata da sauransu, ƙarshe a cikin kurkuku ya ƙarisa rayuwarsa. Aka kulle shi a kurkuku, aka hana shi littattafansa da littattafai da kayan rubutu da karatu, aka hana shi komai. Ya zama kawai shi kaɗai, daga shi sai abin da yake ɗauke da shi na ilimi a ƙirjinsa. A lokacin ya rinƙa tadabburin ayoyin Alƙur'ani, yana tadabburin Alƙur'ani. A nan har yake cewa ya yi nadama da a ce gaba ɗaya rayuwarsa ya ƙarar da ita ne a wajen tadabburi da tafahhumin Alƙur'ani. Saboda irin ilmummuka masu yawa da Allah Maɗaukakin sarki ya buɗa masa a cikin kurkuku a lokacin da aka ɗaure shi a dalilin tadabburin Alƙur'ani da ya ta yi. Saboda haka lallai za mu ga kuma shaida akan haka, ko akwai shaida akan haka, duk mutumin da ya san littattafan Ibn Taymiyyah da almajirinsa Ibn al-Qayyim da makamantan irin waɗannan malamai, in suka zo suna magana akan aya suna fitar da ilimin muka da suke cikin ta, sai ka sha mamaki. Kuma nan gaba kaɗan in muka zo muka fara karanta abin da shi wannan malami al-Imam Ibn al-Qayyim fassarar da ko tafsirin da ya yi ma suratul Fatiha, a nan za mu fahimci wato gaskiyar wannan abin da yake faɗi, don saboda ya yi mata tafsirin da ba a taɓa samu wato tafsiri kamar irin yadda wato Ibn al-Qayyim ya yi tafsiri ma Fatiha a cikin wannan littafi Madarijus Salikin. Shine ya ci gaba da cewa lallai mutum zai ga cewa idan mutum ya ce walaisa zalika illa bil iqbali ala al-Qur'ani, mutum ba zai samu haka ba to sai ta hanyar komawa zuwa ga Alƙur'ani, mutum ya fuskanci Alƙur'ani, ya koma ƙoƙarin fahimtarsa da tadabburinsa da fitar da ilmummuka na imani da suke cikinsa. Shine ce wa Sarfil inayati ilaihi, da mai da hankali gaba ɗaya zuwa gare shi, wal ukufi bil himmati alaihi, da duƙufa a kansa, duƙufa akan Alƙur'ani da ilmummukan Alƙur'ani. Yace fa innahu al-kafilu bi masalihil ibadi, saboda Alƙur'anin nan lallai ya ɗauki nauyin dukkanin maslahohin bayi. Duk wata maslaha ta bawa ta rayuwarsa ta duniya ne ko ta lahira, rayuwarsa ta addini, duka duk wata maslahar bawa to tana cikin Alƙur'ani. Shine cewa Alƙur'anin nan kafilun ne bi masalihil ibad, wato dukkanin maslahohin rayuwa, sawa'un rayuwar mutane ta addininsu ko ta duniyarsu, to.
Su koma zuwa ga Alƙur'ani. Duka akwai mafita, akwai maslaha da amfani a cikin Alƙur'ani. Yace fil ma'ashi wal ma'adi, a rayuwarsu ta duniya, wal ma'adi, da kuma makomarsu lahira. Yace wal musili lahum ila sabilir rashadi, wato kuma wato ilimi da zai sadar da su, ko Alƙur'ani kafilun ne wanda zai iya sadar da su ila sabilir rashadi, zuwa ga wato hanya ta shiriya. Shine ya ce wa nahnu bi'aunillahi nunabbihu ala hadha bil kalami ala fatihatil kitab. Yace insha Allah, ya ce wa nahnu mu bi'aunillahi, da taimakon Allah, bi'aunillahi, da taimakon Allah, nunabbihu ala hadha, za mu faɗakar akan wannan abin da ya ambata mana cewa Alƙur'ani shine ya ƙunshi maslahar rayuwarmu gaba ɗaya. Alƙur'ani akwai ilmummuka masu tsada, akwai gwalagwalan ilmummuka a cikinsa masu tsada. To zai faɗakar akan haka. Ta yaya? Yace bil kalami ala fatihatil kitabi, ta hanyar yin magana, wato zai yi tafsiri, yayi magana akan fatihatul kitabi, zai ɗauki Fatiha kawai yayi mana tafsirinta, ya fitar da ilmummuka da fa'idoji da wato gwalagwalai da suke cikin wato Fatihatul Kitabi, don mu fahimci cewa lallai Alƙur'ani littafi ne wanda ya tara ilimi mai girma kuma ilimi mai tsada. Yace bil kalami ala fatihatul kitabi wa ummil qur'ani, wato fatihatul kitab wa Ummul qur'an, wato dai suratul Fatiha ita ce fatihatul kitabi, mabudin littafin Alqur'ani, wa Ummul qur'ani kuma ita ce uwar Alqur'ani. Wa ala ba'd ma tadammanathu hadhihi suratu min hadhihi al-matalib, kuma zai yi faɗakarwa, zai yi ishara zuwa ga abin da wannan sura, suratul Fatiha, ta ƙunsa min hadhihi al-matalib, daga waɗannan matalib wanda ya ishara ko wanda ya ambace su a baya, wanda ya kira su da al-matalibul aliya, wato manya-manyan matsalolin addini waɗanda Allah madaukakin sarki yake buƙata, ya ne Allah madaukakin sarki ya neme su a wurin mu mu aiki da su. Sune wato manya-manyan matsalolin addini, abin da ya shafi tauhidi, kaɗaita Allah da bauta, da kuma imani da nubuwat, abin da ya shafi tabbatar da annabtan annabawa da manzancinsu, da imani da ma'at, wato tashin kiyama da sauransu, kamar yadda za mu gani a cikin sura ɗin in mun isa gare ta insha Allah. Yace wa ma tadammanatu min ar-radd ala jami'i tawa'ifi ahli al-bid'i wad-dhalal. Yace kuma za mu yi ishara, za mu faɗakar zuwa ga abin da wannan sura, suratul Fatiha, ta ƙunsa min ar-radd ala jami'i tawa'ifi ahli al-bid'i, na raddi akan dukkanin ƙungiyoyin bid'a, wad-dhalali, da ƙungiyoyin ɓata. Ma'ana wannan sura, suratul Fatiha da muke karantawa kullum, tana ƙunshe da wato manya-manyan matsaloli, al-matalibul aliya, manya-manyan matsalolin addini masu girma maɗaukaka. Sa'annan kuma ta ƙunshi raddi ma dukkanin 'yan bid'a, dukkanin ƙungiyoyi na bid'a waɗanda suka karkace daga hanya madaidaiciya. Tunda a cikin suran Allah madaukakin sarki ya ce ihdinas siratal mustaqim. To hanya madaidaiciya ita ce hanyar annabawa da manzanni, hanyar waɗanda Allah madaukakin sarki ya musu ni'ima. To lallai tabbatar da wannan hanya ya ƙunshi raddi ga duk wata hanya karkatacciya, hanyar ƙungiyoyi na ‘yan bid'a da ɓata. Ya ce wa ma tadammanathu min manazilis sa'irina, da kuma abin da surar ta ƙunsa, wato suratul Fatiha ta ƙunsa, min manazilis sa'irina, na matakan masu tafiya zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Saboda bawa a cikin rayuwarsa yana tafiya ne zuwa ga Ubangijinsa, yana tafiya ne, yana tafiya yana so ya kai matsayi da zai samu yardan Allah Maɗaukakin sarki, ya kai ƙololuwa a cikin addini.
Shine wato tafiya zuwa ga ubangijinsa. To akwai manazil, akwai masaukai, akwai matakai da zai bi. Shine ya ce wa maqamatil arifina, da maqamat wato matakai da wato matsaya ko kuma masaukai na al'arifina, waɗanda suke masu neman sanin Allah. Al'arifina wannan mustalah ne na sufaye, sufaye ne suke amfani da wannan suna, ce al'arif, al'arifuna billahi, masana Allah. To, duk da cewa kuma asali wajen sanin Allah abin da ake amfani da shi shine a ce al'ilmu billahi, sanin Allah Maɗaukakin sarki. Sanin Allah Maɗaukakin sarki. To, a nan yana ishara ne zuwa ga littafin da zai yi sharhinsa, wato littafin Abu Ismail Al-Ansari, Sheikhul Islam Abu Ismail Al-Ansari Al-Harawi, littafinsa mai suna Manazilus Sa'irina. Yana ishara ne zuwa ga wannan littafi ɗin, kuma kamar yadda muka gabatar da bayani a satin da ya gabata, daman littafi ne na babban malami wanda yake sufi ɗan ɗariƙa. Babban malami ne sufi ɗan ɗariƙa, shi wannan Abu Ismail Al-Ansari. Saboda haka shine yake ishara, saboda su sufaye suna da su ne suka jera waɗannan maƙamat ɗin, suna kiransu da sunan maƙamat ko manazil. Mutum ne yana tafiya zai je wani gari, musamman a irin tafiya na da, tafiyan ƙafa ko tafiyan doki ko wani a makamancin wannan. To ai zai yana yin zango a wuri zuwa wuri. Mutum ne zai je Lagos misali, daga nan ya tashi ya je Bauchi. Kai ko yanzu ma misali a irin hawa mota da ake yi, mutum bai samu mota kai tsaye daga nan zuwa Lagos ba. To daga nan ya tashi ya hau mota zuwa Bauchi. Daga Bauchi ya hau mota zuwa Jos, daga Jos ya hau mota zuwa misali ko Abuja, ko daga nan ya hau mota zuwa Enugu, daga nan har ya shiga. Ma'ana dai yana sauka a wuri zuwa wuri. To kamar haka sufaye suke jera wato hanya da suka tsara ta isa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Idan mutum ya isa sai su ce wato ya zama arifi, wato ya zama arif, duk da cewa suna sun ƙirƙiri waɗansu bid'o'i shatahat da waɗansu abubuwa na almara da waɗansu abubuwa waɗanda kai har ma akwai abubuwa na fita daga shari'a, kai har ma akwai abubuwa na ilhadi da zindiƙanci, ko irin wato abin da su suke ganin cewa arifi zai isa ne zuwa ga haƙiƙa, ilimin haƙiƙa. Ilimin haƙiƙa a wurinsu kuma shine fita daga shari'a zuwa ga haƙiƙa. Idan mutum ya fita daga shari'a shine zai fita daga addinin musulunci zuwa ga shari'a, zuwa ga haƙiƙa, abin da suke kira haƙiƙa. To a nan ne har mutum zai isa ya rinka ganin cewa shi Allah ne, komai ma Allah ne, kaza komai kaza da sauransu. A lokacin zai bar aiki da shari'a ya koma aiki da haƙiƙa. To don haka shi yasa wannan al'arifi na ɗin nan kalma ce ko suna ne wanda su sufaye suke amfani da shi. To amma da yake malam al-Imam Ibn al-Qayyim ya nufi yin sharhi ne ga littafin sufi dan ɗariƙa, to shi yasa wato ya yi amfani da wato irin yaren nasu, irin yaren nasu. To amma shi kuma zai rushe bid'o'in nasu ne ya tabbatar da abin da ya tabbata a sunna da littafin Allah Alƙur'ani. Shine sai ya ce wal farqi baina wasa'iliha wa ghayatiha, kuma zai yi ishara zuwa ga wato wasa'iliha, hanyoyi na wato waɗannan manazil, waɗannan wato matakai ko masaukai da waɗannan maqamat, wa ghayatiha da kuma gayansu, ƙololuwarsu. Yace wa bayani annahu la yaqumu ghayru hadhihi surati maqamaha. Kuma a cikin tafsirin da zai yi mana ga wannan sura, suratul Fatiha, wato zai yi bayanin cewa annahu la yaqumu ghayru hadhihi surati maqamaha, ma'ana wannan sura ta suratul Fatiha babu wata sura daga cikin surorin Alqur'ani da za ta iya tsayawa a madadinta. Saboda ai ita suratul Fatiha ita ce Ummul Qur'an, ita ce uwar Alqur'ani. Saboda me aka kira ta da uwar Alqur'ani? Saboda Kamar yadda ya tabbata cikin asa cewa Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da littattafai masu yawan gaske, Allah ne ya san adadinsu. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya tattara dukkanin ilmummuka da saƙonni da suke cikin waɗannan littattafan a cikin waɗannan littattafai da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mana su a cikin Alƙur'ani. Su ne littafin Alƙur'ani da Attaura ta Annabi Musa alaihi salam, da Injila ta Annabi Isa alaihi salam, da Azzabur na Annabi Dawud alaihi salam, da Sufu Ibrahim da Sufu Musa. Allah ya taƙaice dukkan littattafansa cikin waɗannan littattafai guda biyar ko shida. Sa'an nan kuma Allah madaukakin sarki sai ya taƙaice, Allah ya taƙaice saƙonnin da ke cikinsu a cikin littafi guda ɗaya, Alƙur'ani. Sa'an nan Allah madaukakin sarki sai ya taƙaice saƙon Alƙur'ani gaba ɗaya. Ƙarshe Allah ya taƙaice shi a cikin Suratul Fatiha. Don haka Suratul Fatiha ta ƙunshi dukkanin saƙonnin da suke cikin Alƙur'ani. Shi yasa ake kiranta da Ummul Kitabi, uwar littafi, domin dukkanin saƙonnin wato littafin Alƙur'ani, wato Allah madaukakin sarki ya ƙunshe su a cikin wato wannan sura mai girma. Kamar yadda a cikin sura ɗin al-Imam Ibn al-Qayyim zai mana ishara zuwa ga haka. Shine ya ce wala yasuddu masaddaha, saboda ya ce zai yi bayanin da zai nuna cewa wata sura daga cikin surorin Alƙur'ani ba za ta tsaya a madadin wannan sura ta Suratul Fatiha ba. Wala yasuddu masaddaha, kuma babu wata sura da za ta iya wato toshe gurbinta, gurbin Fatiha, ta tsaya a matsayinta. Yace walidhalika lam yunzilillahu fit tawrati wala fil injili wala fil qur'ani mithlaha. Shi yasa Allah madaukakin sarki bai saukar da sura irin Suratul Fatiha a cikin littafin At-Taura da Injila ba, ko kamar yadda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa Allah madaukakin sarki bai saukar da sura kamar Suratul Fatiha a cikin wato dukkanin littattafai da Allah madaukakin sarki ya saukar ba. Yace wallahu almusta'an wa alaihi tuklan wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan ita ce ƙarshen wato muqaddima da al-Imam Ibn al-Qayyim yayi a cikin littafinsa Madarijus Salikin. Wannan muqaddima da muka karanta a taƙaice ne, saboda shi wanda ya rairaye littafin ya rage waɗansu abubuwa da yawa wato daga asalin muƙaddimar da take cikin Madarijus Salikin. Saboda shi daman littafin zai yi tahzibi, zai taƙaice mana ne, zai rairaye mana ne, ya ba mu abun a taƙaice, don saboda littafin yana da girman gaske, ya ƙunshi wato abubuwa da yawa. To shine shi mai littafin, mai wannan littafi Tahzib bu Madarijus Salikin, sai ya fitar mana da abin da muke buƙata na tarbiyya da tazkiya da tsarkake zukata. To shine sai al-Imam Ibn al-Qayyim ya ambaci ita wannan sura, wato Suratul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Imam Ibn al-Qayyim ya ambaci wannan sura mai girma. Allah ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Na'am, ina kula da lokacin, ina kula da shi. Eh, na'am. Eh to, ba damuwa, lokacin zai ishe mu, minti 5 ne ya saura, za mu ƙarisa, ina kula da lokacin.
Wannan sura, suratul Fatiha, Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, rabbil alamin, ubangijin talikai, arrahmanir rahim, mai rahama mai jin kai, maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako, mai mulki ranar sakamako. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka kadai muke bautawa kuma gare ka kadai muke neman taimako. Ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai musu ni'ima. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ba hanyar waɗanda aka yi fushi da su ba, waladdallin, ba kuma batattu ba. Wannan ita ce wato suratul Fatiha. In an lura za a ga lallai sura ce wacce ta ƙunshi manya-manyan saƙonni masu girma, saboda suran ta ƙunshi bayani game da Allah maɗaukakin sarki. Bayani game da Allah, wato babin sanin Allah maɗaukakin sarki. Sai ta fara mana da bayanin sunayen Allah maɗaukakin sarki, waɗanda suke ƙunshe da ma'anoni waɗanda da su za mu san Allah, mu san siffofinsa. A ayar farko, wato ayar bismillah, sai Allah maɗaukakin sarki ya ambaci sunaye guda uku: Allahu da Ar-Rahman da Ar-Rahim. Allahu sunaye na Allah madaukakin sarki wanda shine sunan Allah mafi girma, wanda ya ƙunshi ma'ana ta cancantar bauta. Ma'ana an ce Allahu shine dhul uluhiyyati wal ubudiyyati ala khalqihi ajma'in. Wato shine wanda yake da cancantar bauta akan halittarsa gaba ɗaya. Sa'annan kuma shine Ar-Rahman, mai rahama, Ar-Rahim, mai jin kai. Malamai suna da magana akan me ma'anan Ar-Rahman, me ma'ana Ar-Rahim, wanda insha Allah Ibn al-Qayyim zai mana bayani a gaba in mun shiga wato bayanin da yayi ta yi da tafsirin da yayi ta yi. Sa'an nan Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu, idan an ce alhamdu, ma'anarsa shine dukkan yabo, dukkanin kamala sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Rabbil alamin, Ar-Rahmanir Rahim. Anan sai Allah madaukakin sarki ya ƙara ambatan waɗannan sunaye. Sunansa Allahu da kuma sunansa Ar-Rabbu. Rabbu inda ya ce Rabbil alamin, da sunansa Ar-Rahman da Ar-Rahim. Da kuma wani sunan nasa kuma Maliki Yawmiddin. To in an duba za a ga duka wannan abu ne da ya shafi sanin Allah madaukakin sarki, sanin sunayen Allah da kamalarsa da girmansa da siffofinsa. To inda Allah kuma ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, a nan kuma wannan ayan ita kuma ta ƙunshi tabbatar da cancantar Allah ko kaɗaita Allah madaukakin sarki da bauta, da kuma wato tabbatar masa da rububiyya, don saboda da rububiyya ake neman taimakon Allah. Bawa yana neman taimakon Allah ne saboda ya san Allah shi kaɗai shine mai taimaka masa, shine zai taimake shi, ya yi masa abin da ya gagare shi. Sa'an nan kuma sai Allah madaukakin sarki ya ambaci alhidaya, shiriya. Ita ce wato tafarkin shiriya zuwa ga tafarkin annabawa da manzanni waɗanda Allah madaukakin sarki ya musu ni'ima, kamar yadda Allah ya ambace su a wani wuri, waɗanda Allah ya yi musu ni'ima su ne annabawan Allah da siddiƙai da salihai da kuma wato shahidai. To wannan wato hanyarsu, hanyar waɗannan ita ce hanya madaidaiciya, kuma ita ce dai hanyar al'ilmun nafi wal amalu salih, wato hanyar ilimi mai amfani da kuma wato aiki na ƙwarai. Aiki na ƙwarai shine hanyar annabawa da mabiyansu cikin siddiƙai da wato shahidai da salihan bayi, ba hanyar waɗanda aka yi musu fushi ba, waɗanda aka yi fushi da su.
Wato su ne Yahudawa waɗanda Allah ya fushi da su, amma ba a bayyana cewa Allah ɗin ne ya fushi da su ba, sai Allah ya ɓoye wato wanda ya fushi da su ɗin, alhali Allah madaukakin sarki shine ya fushi da su, don Allah madaukakin sarki yana da siffar fushi. Wala dhalin, ba kuma hanyar batattu ba, wato hanyar nasara kenan, kiristoci. Saboda su Yahudawa su sun san gaskiya suka yi mata tawaye, sai Allah ya fushi da su. Su kuma kiristoci jahilai ne, ba su san Allah ba, sai suka rinka ƙirƙiran bid'o'i suna bauta ma Allah da su, sai suka zama batattu. Don haka wannan shine wato abin da ya shafi tarjaman suran a taƙaice, wanda kuma insha Allah a karatunmu na gaba za mu shiga mu ga yadda shi al-Imam Ibn al-Qayyim ya yi tafsiri ma wannan sura ɗin. Don haka a nan ya kamata mu takaita. Abin da muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu ladansa, ya amfanar da mu da shi, ya ba mu dama aiki da shi. Abin da muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya yi mana.